Ibrahim Yakubu Tudun Wada ya jaddada wanda ya jaddada buƙatar da ake yi wa gwamnati da ta yi cikakken wayar da kawunan ƙananan manoma dangane da yadda ake gudanar da dabarun noma na zamani. Dr. Ibrahim Yakubu, wanda shine jami'in tsare-tsare na ofishin shiyar fasahar sararin samaniya da gwaje-gwaje da ke Jami'ar Bayero ta Kano, ya sanar da hakan jiya a yayin gudanar da gwajin filayen noma a wasu gonaki da ke garin Ƙofa a yankin ƙaramar hukumar Bebeji. Dr. Ibrahim Yakubu ya bayyana cewa yin kiran ya zama wajibi duba da yadda aka ciyar ɓangaren noma gaba matuƙa gaya a faɗin duniya da nufin samar da wadataccen amfanin gona domin biyan buƙatun mutane. Jami'in ya ƙara da cewa gwajin an yi shi ne da nufin tabbatar da ci gaban ganyen shuka tare da auna yanayin yadda suke samun abinci ta hanyar hasken rana da samar da hotunan su domin amfanin manyan tsirrai da ke yankin Afirka ta Yamma.
Duk yana ɗaukar yanayin numfashin shukar. Ka gane, kamar yadda numfashin ɗan adam yake, abinda ake kira photosynthesis. Yana gwada iya ƙarfin numfashin shukar nan. To wannan shi zai nuna maka iya lafiyar shuka. Kamar mutum mara lafiya za a ga numfashinsa sama sama, wanda ke da lafiya kuma za a ga numfashinsa daidai da yadda ya kamata. To wannan haka ke nuna.
Dr. Ibrahim Yakubu Tudun Wada ya ci gaba da cewa cibiyar gudanar da binciken tsirrai a ƙasashe masu zafi ce ta ɗauki nauyin shirin, inda kuma ita cibiyar tare da ofishin shiyar fasahar sararin samaniya da gwaje-gwaje da ke Jami'ar Bayero suke aiwatar da shi. Ya ci gaba da cewa a halin yanzu suna aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙananan manoma a yankunan karkara domin koyar da su kyakkyawar hanyar noma amfanin gonarsu. Dr. Ibrahim Yakubu ya kuma jaddada cewa sama da manoma 150 ne a halin yanzu ke amfana daga shirin ta hanyar sadarwa ta wayar hannu, inda ya ƙara da cewa tuni shirin ya raba takin zamani kyauta ga waɗanda za su amfana daga shi domin sauƙaƙa musu wahalhalun da suke fuskanta a lokacin damuna. Daga nan sai jami'in ya shawarci manoman da su yi kyakkyawan amfani da wannan ilimin domin cimma burin da aka sanya a gaba. Saboda haka sai Dr. Ibrahim Yakubu Tudun Wada ya ba gwamnati mai ci a jihar nan bisa ƙoƙarinta na bunƙasa ɓangaren noma, da ya ce tun tsawon shekarun jihar Kano ta yi fice a wannan fanni, musamman ma na noman gyaɗa. Dr. Ibrahim Yakubu ya bayar da tabbacin hukumar na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnati ganin kwalliya ta biya sabulu. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.